An daɗe ana zargin wasu maza na sulalewa su suɗaɗe wajen mai shayi, a yi musu damun kauri, a fashe musu ƙwai, a dafa musu indomi, ma'ana su ci mai rai da lafiya, yayin da ake zargin suna barin matansu na aure a gidaje zaune da gabza ko ma cikin yunwa. To shin menene ke faruwa haka? A cewar wani magidanci da DW Hausa ta zanta da shi a arewacin Najeriya, ya ce a kullum ƙoƙarinsa shine ya kawo wa matarsa wadataccen abinci, amma ana yawan samun akasi ya zo ya iske bata dafa ba, ma'ana dai tana yawan yin daren tuwo. Ya ce hakan na ɓata masa rai, shi yasa yake ficewa ya tai teburin mai shayi ya ɓarje guminsa a can. Ya ma ƙara da cewa wasu abokansa a teburin mai shayin na sanar da shi cewa rashin iya girkin matayensu ke sa su gudu zuwa nan domin ƙoƙarin fitar da jaki daga duma. Sai dai masu azancin magana na cewa idan an yi ta ɓarawo to a bi ta mabi sahu. Wata baiwar Allah da ta shafa kusan shekaru 12 da aure ta shaida wa DW Hausa yadda take zargin mai gidanta na barin su da yunwa, sai dai su ji labarin an gan shi a gaban teburin mai shayi ya yi hani'an. Ta ma ƙara da cewa sai su yi wata bai ba su abinci ko kayan abinci ba. Ƙarshe ma ta koma sana'ar wankau don ciyar da kanta da 'ya'yanta. To shin ta yaya za a gyara waɗannan al'amura? Masanin zamantakewa Dr. Idris Yusuf Rekna ya ce, dole maza su ji tsoron Allah wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, sana su ba da muhimmanci ga kula da dokokin Allah. Ya ƙara da cewa mata ma sai sun zage damtse wajen kula da mazajensu ta fannin iya girki, tsafta da dai sauransu. Shin a ganin ku menene shawarar da za ku bai wa dukkan wannan ɓangarorin guda biyu? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa.